Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na 56. Fushi kike har yanzu? Kai ta girgiza ta ce, ni dama ai na ce ma ba fushi nake ba. To na ji, amma fuskar ki fa. Ko haka za ki ci gaba da barinta? Allah ba na jin yin magana ne. Ido ya tsare ta da shi ta ce, Allah da gaske nake. Fushi ma in na yi ai dole zan sauko tunda na san dalilin ka kuma baka Musa ba tun farko. Dalili na na me? Kai ya girgiza ta ce, ya wuce wannan kuma. Wato dai raini ya fara shiga tsakanina da ke ko? Kallonsa ta cikin wata murya ta ce, haka ake raini yaya Arab, me na yi? Ka dage fushi nake, na ce ba shi nake yi ba. Sannan na san ba so na kake yi ba, sha'awa ce. Sannan maganar saƙon da na gani ban isa raina ya ɓaci ba, saboda ka zarge ni. Ni wallahi. Shiru ta jin yatsarsa a saman bakinta, kanta ta maida ƙasa. A hankali wasu siraran hawaye suka zubo mata. Ya ce, to shagwaɓa, ba dai yatsar ma nauyi ta yi miki a baki ba. Kasa magana ta yi sai rawar da ta yi da ido. Jakar da ya ajiye gefe ya ɗauka ya miƙa mata. Wannan in ji Ummi ce ta ce a baki. Ba ni ba ce balle ki yi fushi ki ƙi ɗauka. Ta karɓa cikin sauri ta fara buɗewa. Ganin waya ya sa ta zaro ido ta kalle shi. Wata ƙaramar ihu ta yi tana murmushi. Shi kanshi bai san murmushin yake ba kamar wani wawa daga gefe. Finally ta saki fuska, abin da zuciyar shi ta ce kenan. Wai ni kam Arabin da muka sani ne? Thank you so much Ummi na, ta faɗa cikin jin daɗi. Arab sai ya tsinci kansa da jin ina ma ya sanar da ita shi ya siyo mata. At least za ta rage jin haushinsa. Juyawa ya fita ɗakin. Munda tashi ta yi ta zauna bakin gado ta kunna wayar tana dannawa. Dole ta je wurin su Ikram su yi mata setting na abubuwa. Arab da ya koma ɗakinsa ruwa ya watsa ya saka gajeren wando da riga mai gajeren hannu. Ya ɗauko system ɗinsa yana duba wasu design. Bilal kai tsaye gida ya taho, bai tsaya kemis an gyara masa wuraren da ya ji ciwo ba. Jauro bai jima da shigowa ba. Salame ta tsiye sa sai ya je police station an amso mata ɗanta. Wuce ta yi ya shiga cikin ɗaki. Takaici duk ya ishe shi ya ce, wai ke Salame wacce irin mata ce? Ba kya so sam a zauna lafiya. In za ki faɗi gaskiya ki faɗa, me aka yi mashi? Ƙugu ta riƙe ta turo ɗauri gaba cike da masifa ta ce, ni wannan ba damuwa ta bace, ka nemo min ɗana kawai. Wallahi ba zai saɓu ba bindiga a ruwa. In kuma ba haka ba wallahi ka shirya fuskantar bala'i da masifa ehe. Tsaki yayi ya fara neman shiga ban ɗakin da ke cikin ɗakin. Cike da ƙarfi ta mai da ƙofar ta rufe ta buɗe baki za ta sake zazzago masifa. Ta ji muryar Bilal. Sake ƙofar ta ta fito jikin baƙar magana Bilal ya shigo. A tsorace ta yi kansa tana cewa, me suka maka ɗan nan? Wayyo Allah na ji yadda aka wargaza mana fuskar ka aka durƙushe maka fata. Bata jira ya yi magana ba ta ce, mu je ka faɗa min wa suka ce ya sa a kama ka, don wallahi yau sai inda ƙarfina ya ƙare. Hura hanci ya fara yana kallon Jauro da ke tsaye yana sauraron su ya ce, wancan ɗan rainin hankalin yaron mana, shi ne ya sa aka kama ni suka min duka. Ya ƙarasa magana yana sa hannu gefen bakin shi da ke mai zafi. Salama baki ta kama ta ce, ba dai mijin yarinyar can ba. Yana ciccika ya ce, shi mana. Hannu ta hau tafawa tana cewa, lallai ya kai mugu mara mutunci. Yanzu ita Munda tana gani aka yi wa ɗan uwanta haka tsabar mugun hali, to wallahi dukansu ba zan bar su ba. Ai yanda suke ji da kansu kai ma haka ake ji da kai ehe. Jauro ya tako yana kallon shi. Kafin ya ce, maganinka kenan, gobe sai ka sake yin ƙarya. Dama idan ka yi wa wasu sun ƙyale ka, wasu ai ba ƙyale ka za su yi ba. Ka ga yanzu ka ɗauki darasi. Haba Fafsi, ya kake magana haka, ba za ka ji tausayina ba ma? Rabu da shi, dama ai baya ƙaunar ku. Wataƙila ma da haɗin bakinsa aka maka haka. Don in ban manta ba waye ya sanar da su kana gida? Ta galla wa Jauro harara, tare da riƙo hannun Bilal kamar ƙaramin yaro ta ce, mu je na gasa maka wurin. An jima idan Rahina ta shigo na amshi kuɗi gunta a kai ka kemis su duba maka. Ta sake kallon Jauro ta yi tsaki suka wuce ciki. Kai ya girgiza shi ma ya shiga banɗakin. Salame hakan da ya faru ta sake ƙullatar Mundo. Daneji yau bayan ta kammala ayyukanta na ɓangaren amarya, tana zaune ɗakin ta jigum tunanin Mundo wanda kullum da shi take kwana take tashi take yi yanzu ma. Allah sarki Mundo, Allah ya sa kina cikin walwala da kwanciyar hankali. Allah ya sa su Jauro sun riƙe ki amana. Allah kuma ya ƙaddara haɗuwarmu. Na baki haƙƙinki da ke hannuna da hoton matar da nake kyautata zaton mahaifiyarki ce. Hakanan ta ji tana son sake ganin hoton.
Don ita ko kallon arziki ba ta wa hoton ba. Ta tashi ta ɗauko a ma'ajiyar ta ɗan tun sanda Uwaliya ta cilla mata ta ajiye ba ta sake bi ba. Tana bi da kallo. Tabbas mahaifiyar Munɗo ce, don ga kamanninsu nan tamkar an tsaga kara. Sai dai kawai ta ɗan fi Munɗo zama babba a hoton. Kamannin take sake bi da kallo. Numfashi ta ja ta ce, Allah ya haɗa waɗannan bayin naka da suka rayu ba tare da juna ba. Allah kuma ya ji ƙan Maccido. Ta runtse ido, tunanin rigar da ya zo mata wanda ba ta son yi ya sa ta miƙe ta fito falon masu aiki. Tana ƙoƙarin shiga ta ji wata a cikinsu tana magana cikin raɗa ta ce, "Yau ai Hajiya Zinnira ta sha faɗa. Ashe Alhaji gun amarya yake son cin abinci, ita kuma ta sa aka kai ɓangarenta." Wata ya ta taɓa baki ta ce, "Ai dole su tsane ta. Ƙiri-ƙiri yake nuna ta fi kowa muhimmanci. Akwai sanda aka ce a mota ya ja ta da kanshi. Mutumin da tun da na zo shekara ta 5 ina aiki ban taɓa ganin shi ya ja mota da kanshi ba. Allah ya sa in sake jin wani na gulma wallahi ni da shi ne." Maganar Uwaliya ce ta katse su. Nan da nan kowa ya miƙe. Daneji ta koma ciki ta zauna. UC, na ce miki ki kwantar da hankalinki. Information a kansa da kika turo min ina ɗan sake wani bincike ne, ba da jimawa ba na yi miki alƙawari Arab zai zama mijinki. Akwai abin da nake son tantancewa ne. In har abin da nake zargi ya tabbata to komai ya gama zuwa da sauƙi. Cewar antinta UC, wacce ta kira ta kan maganar. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Na sani anti, ba ki taɓa failing ɗina ba. Just that na ƙosa ya zama mallakin ne. Calm down kin ji, ki bari a bi komai a hankali." Ta ce, "To antina. Yauwa bara na je wurin uncle ɗinki, sai mun sake magana." Ta ce, "Bye anty, my regards." Ta kashe wayar. Hoton Arab ta kamo tana shafawa tana jin soyayyarsa da ganin ta kusa mallakarsa. Kin manta yana da mata? Cewar wani sashi na zuciyarta. Na tabbata na aure sa tauraruwata za ta gushe, tawa ta soma haskawa. Suna shiga ɗaki Bilal ya bi gado ya kwanta. Yana sake cika yana batsewa. Kuɗin nan ya zaro ya ƙirga 10,000. Salama na shigowa ya ɓoye ragowar a ƙasan filo. Sannan ya miƙa mata 10,000. Ido ta zaro tana sakin baki ta ce, "Kai da aka wa duka biyan ka ladar wahalar ka aka yi." Tsaki ya ce, "Wannan mara mutuncin ai wallahi sai ya san ni ya yi wa haka. Ka ga kar ka kuskura ka sake ja mana masifa. Kai ma ƙulafucinka ka bar ni, ni zan ɗau mataki a kanta." Bilal ya kwafa ya ce, "Ki dai bar ni, yanda ya fasan fuska shi ma sai na illata shi." Biliya a rage cika baki. Kunya muke ji in kana kuri. Ɓangaren Ummi ta tako har lokacin tafiyarta ba ta yi daidai sosai ba. Su Ikram na zaune na game a PS5 ɗin Faruk suka ji sallamarta. Shiga ta yi suna murnar ganinta. Ta gaida Ummi da ke zaune. Ikram cike da zumuɗi ta ce, "Oh, ashe jiya ba ki da lafiya. Mun je duba ki yaya ya koro mu." Kallonta ta yi ta ce, "Ni? Ba jiya mun je ba ya Arab ya." Kallon da Ummi ta mata ne ya sa ta yin shiru. Nan Munɗo ta tuno abin da ya faru jiya. Cike da son basar da zancen ta ce, "Ummi, na ga waya, na gode sosai. Allah har ban san me zan ce ba." Waya? Au Ikram da Ilham har suna haɗa baki. Ummi ta girgiza kai cike da murmushin farin cikin da ya kasa ɓoyuwa take kallon ta. Ilham ta ce, "Yanzu shi ne Ummi kika sai wa Munɗo waya ita kaɗai mu fa?" Ita ma mijinta ne ya sai mata, ya bige da ɗaura wa Ummi. Baki suka saki har ita Munɗon suna mamaki. Yaya Arab ɗin da ya ce bai yarda a ba 'yar makarantar sakandare waya ba. Akwai sanda Faruk ya yi rawar kai ya sai musu ƙwacewa ya ba da ita kyauta. Shi ne yau har ya sai wa Munɗo. Ikram ta dake ta amshi jakar ganin iPhone 14 har Pro Max ta kalli Ummi ta ce, "Ummi, ni kam yaya ya san wanda ya siyo kuwa?" Ilham ta ce, "Wai da gaske, ni sam na kasa gasgatawa." Ummi ta ce, "Ku dai bakinku baya shiru. Shi da matarsa ko iPhone 20 ce ma ina ruwanku. Mu kanmu mun kasa gasgatawa." Munɗo ba ta jima ɓangaren Ummi ba bayan su Ikram sun mata setting na wayarta ta koma ɓangaren su. Tun a bakin ƙofa take ajiyar zuciya, tana sake daidaita kanta. A hankali ta shiga, ganin baya falon ya sa ta wuce kicin. Ya riga ya ci abinci, to me zan kai mishi na godiyar? Fuskarta ta shafa ta buɗe firij. Ganin lemunsa ya sa ta ɗauka tana cewa, "Bari na kai mai abin da ya fi so cikin dabara yadda zan mai godiya." Ɗakin shi ta nufa, yana zaune yana duba wani design yana son gano mai ya kamata ya cire don ya ƙara ƙawata zanen.
Jin alamun shigowarta ya sa ya amsa sallamar ta ba tare da ya kalle ta ba, don ya kula dole ya fara haɗe mata rai, don ba zai lamunci rainin nan ba. Gabansa ta tako ta ajiye robar lemun, da kallo ya bi robar sannan ya kalle ta. Wayar ta ɗaga mai tana murmushi ta ce, ashe kai ne ka siya. Kallon robar ya sake yi kawai ya ji ya kasa magana. Tana wani sassanyen murmushi ta ce, na gode. Ban san da wani baki zan yi godiya ba, sai dai Allah ya biya ka. Gyaran murya ya ce, saboda karatunki na sai miki, so ki mai da hankali sosai. Dan na faɗa miki ba na son na ga F ko D. Insha Allahu yaya, na gode sosai. Bai kula ta ba, yana son gane dalilin da ya sa ta ba shi lemun. Wato kar ya ƙara kusantar ta kenan take nufi ko? Take sanar da shi. Ɗakinta ta shiga ta watsa ruwa. Ta sake zama cikin ruwan ɗumi. Jefi-jefi tana murmushin wayarta, wai Yaya Arab ne ya sai mata. Can kuma ta ce, ko saboda abin da ya min ne yake son ban haƙuri? Ta girgiza kai tana murmushi ta ce, tab, ai ba dai Yaya Arab ba. Nan ta ƙara jin daɗin ruwan da ƙarfin jikinta. Ta fito ta tsaya gaban sink a madubi tana goge jelar gashinta da ruwa ya taɓa. Arab, bayan ya kammala aikin da yake a system, agogo ya kalla, 9 saura da minti 10. Hannun ya sa ya tura robar lemun ya miƙe cikin wani yanayi. Ya kamata a ce ta shigo kwanciya, ko ta daina kwana ɗaki ɗaya da kai ne. Ya yi zancen zuci, yana jin ransa ba daɗi. Bai san me yasa take fushi da shi ba, har da son ƙaurace masa. Abin da ya kamata a ce tuni ya daɗe da amsar haƙƙinsa. Sai dai duba ta masa ƙanƙanta ya sa bai aiwatar ba. Wayar ba ta sa ta huce ba kenan. Sai yanzu ya tabbatar da dalilin ta kenan na kawo mishi lemun tsami. Wato ya ci gaba da sha kenan ko? Hannu ya kai ya ɗai lemun ya zubar a sink ɗin toilet, sannan ya fito yana kwafa. Tsintar kansa ya yi da tashi ya fito zuwa ɗakinta. Man hulba wanda a classes na Naja ta koya musu su riƙa shafawa a ƙirji yana gyara nono, har ta ba su kowa kyautar kwalba ɗaya. Shi Munɗo ta buɗe ta zuba a hannu. Zugin da suke mata ya sa ta yi tunanin shafawa ko zai sa su daina. Tana cikin shafawa Arab ya shigo. Ba ta ɗakin, hakan ya sa ya duba toilet. Sam ba ta ji shigowarsa ba, hankalinta na kan abin da take. Ido ya zuba mata, towel ɗin ta ɗaura sa iya ƙugu tana murza man hulba kan dukiyar fulaninta. Arab a take ya ji yanayinsa na canzawa. Yana jin tamkar ya je ya rungume ta. Idonsa ya ɗan limshe, kana ya buɗe ya tako a hankali zuwa gaban madubi. Ta baya ta ji ya sa hannunsa ya karɓi kwalbar da ke hannunta, wanda tsayuwarsa dab da ita ta baya ya sa abin shi ya taɓa mazaunanta. A razane ta juyo Arab ta gani. Iya ƙarfinta ta sa ta janye jikinta ta ja towel ɗin sama tana rufe ƙirjinta. Mamaki ne ya kama shi. Me yarinyar nan take nufi? Sannan shi me ma ya kai shi nufarta haka? Sai dai ba wannan ba ne damuwar shi. Takaicin shi yadda ta ƙanƙame towel ɗin wato ga maye. Wani mugun kallo ya yi mata, dole ya nuna mata ba ya son raini. Miƙa mata kwalbar yayi ya ce, ai ta cewa kika yi na taimaka miki. Kallonsa ta yi ta ce, ni yaushe ne magana? Yaushe ma na san ka shigo? Wani kallo ya mata ganin har yanzu hannunta na kai ya ce, ki duba ki ga lokacin hannunki saitin ina yake. Ikon Allah, abin da zuciyarta ta faɗa kenan. Ita kam abin da ya faru da irin azabar da ta sha jiya ya dawo mata. Wani ƙarfi ta ji ya zo mata. Ta janye jikinta da ƙarfi. Arab da yanayinsa gaba ɗaya ya sauya, tabbas yanzu ya tabbatar raini ya gama shiga tsakaninsu. Munɗo kallonsa ta yi mamakinsa na kama ta. Dama haka yake, sai dai sanin ba son ta yake ba sha'awa ce ya sa ba za ta iya barinsa ba. Hakan ya sa ta dake cikin wani yanayi ta ce, ni dai gaskiya a'a. Jin kalamanta ya kamar dirar mikiya. Cike da dakewa ya kalle ta ya ce, a'a me? Ta ce, ko ma meye? Good, haka nake so, ki zama confident a kan abin da ya shafe ki. Sannan ni zuwa ne dama na yi miki warning, na zo a kan karatunki. Kar ki ganki da waya ki tsaya shirme, sannan Ummi ta yi waya a kan kar ki sake kwana ke kaɗai. In kin san ba za ki iya bin umarninta ba sai ki je ki sanar da ita. Ya yi maganar cikin faɗa. Bai jira komai ba ya fita ɗakin. Munɗo bayansa ta bi da kallo ta ce komai ya ɓata masa rai kuma oho. Mutum sai fushi. Ta ɗauki jakarta ta fiddo littafi tana duba wani assignment da aka ba su. Don satin sama za su fara zana jarabawar SSCE.
Ga hadda da za ta ba da gobe. Arab duka firij ya duba, ba shi da sauran lemun tsami. Wani takaici ya kama sa. Ga shi da maganin matsalarsa amma ba shi da halin yi. Haushi ya sake cika shi. Mai yasa ta kawo mishi wani ɗazu? Ai da sai ta faɗa mai shi ne ƙarshe. Ya shiga banɗaki ya sakar wa kansa ruwan sanyi. Yana yi yana furzar da iskar baki. Kusan minti 20 yana haka kana ya fito. Ya saka kayan baccinsa ya kwanta rubda ciki yana ambaton Allah da sunan ya kawo masa sauƙin abin da yake ji. Munɗo sai da ta kammala assignment sannan ta zo ɗakin Arab. Shi ma ta sa wa ranta saboda Ummi za ta riƙa kwana ɗakin. Can ƙarshen gado ta kwanta, ta saka throw pillows tsakaninsu. Ba ta san ma cikin barci ya gangaro ya rungume ta ba. Arab dukkan abin da take yana ji. Siririn tsaki ya ja na takaici. Ko don haka ba zai taɓa ta ba. Shi ne take wani saka wa filo. Ya yi zancen zuci tare da yin kwafa. Zan ga wanda zai sake neman ki ko sha'awa za ta min illa a kanki. Abin da ya faɗa kenan a ranshi. Rahina ce ta yi wata miƙa kan gadon hotel. Shugaba na makarantarsu Malam Dalhatu da ke gefen ta ya dube ta ya ce, kin sha barci. Murmushi ta yi ta ce, ba dole ba, ai na sha murza ne. Sau uku fa kana yi a jere. Wata dariya ya bushe da ita yana kai hannunsa kan ƙirjinta da ya banƙaro sabida miƙar da ta yi. Ya ce, ke ce akwai zuma. Ya lashi baki. Rahina ɗan janye jikinta ta yi ta ce, bara na yi fitsari. Ta tashi ta shige banɗaki, ba fitsarin za ta yi ba, ta gaji ne da irin murzar da yake mata. Ga shi ƙarfaffen namiji ko gajiya ba ya yi. Ita sabon saurayin da ta yi jiya ma take so ta je su haɗu. Ba ta so ya ƙarasa ƙarar mata da ƙarfinta ba ta je gun wancan ba. Kuma ta ga alamar yana da bugun Abuja. Malam Dalhatu ya sake bajewa kan gado yana jiran ta fito ya sake yin wani.
To mata, kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba.
Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar wannan mallakar sirinjin, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata, wato 081 42 80 0199, 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Saudiya za ku iya samun wannan mallakar a kan wannan nambar 0597 34 38 49, wato 0597343849. Ga mutanen America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su yi mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.